da maganan birnin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mun ji maganganu da yawa.
To.
Har yadda ta kai ga an ƙara kwana ɗaya, sai da shehi ya bar duniya ranar Alhamis. Sai ya zamo aka ce to da a yi sallah washe gari Juma'a. Sai wasu suka dinga magana, ai ba haka ba ne, kaza da kaza ne. Amma abin da zai baka mamaki, wanda suke ce ku ce akai, kwanan nan Alhaji Aminu Ɗantata ya rasu. Da ya rasu ya ce shi yana son a kai shi Madina ne a bizne shi. Ka sani ba a yi mai sallah a Najeriya ba, a Madina aka masa sallah. Babu wani malami daga cikin masu cece kuce ɗin nan da ya fito ya ce a'a kaza, sai da shi na da kuɗi. Me yasa bai zama abin magana ba? Iyayya ce kawai. Shi dama makiyinka duk yanda yake sai ya kirkira wani abu. Wasu bayan Allah da aka zo aka yi ko rasuwa ne ko menene, suka ɗan tara mutane wasu kai mutum 4,000 ba. Suka dinga bidiyo suna cewa ai wannan shine bambancin yan bid'a da yan sunna. Shine bambancin dan bid'a. Dan bid'a in ya bar duniya ba a taruwa. To da suka ga wannan taron kuma sai suka gigice, suka kuma cewa ai Papa Roma John Paul ma an mai wannan taron.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Abubuwan da na ce ba za a manta game da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba. Na farko, bayan na gaya maka shi mutum ne wanda baya jin tsoro akan gaskiya, kuma bai san kwaɗayi ba. Sannan kuma ya ba da rayuwarsa wajen yaɗa addinin Allah da wanzar da zaman lafiya. Sannan na biyar, ya kasance wajen tsayuwa da hidimta Alƙur'ani. Na shida kuma, ya tsaya wajen yawaita mahaddatan Alƙur'ani a faɗin duniya baki ɗaya. Wanda wannan adadi adadi ne mai girman gaske, ba mu isa mu samu adadinsa ba. Sannan kuma na bakwai, daga abin da Maulana Sheikh Usman Bauchi ya shine ya amfanar da al'umma baki ɗaya. Wai na al'umman ko ba sai iya musulmi ba ko kuma iya kabilarsa, a'a, ga baki ɗayan al'umma. Domin akwai abin da nake so na sanar da kai shine akwai wani wajen da Sheikh Usman Bauchi ya saye shi. Wannan wajen ya saye shi ne aka kawo masa akan ya saya wa almajirai. Al'ada idan ya sayi waje, da ya saya, kafin a koma wajen, almajirai ne suke zuwa su je su zauna a wannan wajen. To wannan wajen waje ne mai girman gaske. To a yankinsa akwai wayanda suna zaune a wajen ba musulmai ba ne. Sai suka zo sai suka same shi. Suka ce mu ɗin nan kabilan Angasawa ne. Da mu muke kula da wannan wajen. Amma mun ji an ce ka saya kuma almajirai sun fara zuwa wannan wajen. Sai ce ai mu namu na almajirai ne. Sai aka ce masa ai wannan wajen babba ne. Sai ce to a je a duba a cikin wajajen a ɗauki ɗaya a ba su. Wajen waje ne guda uku, yanki uku ne, manyan upstairs ne guda uku. Sai ya ce a bar musu ƙwaya ɗaya. Ni ɗin nan da ido na na jajje wajen su lokacin suna zama a wannan wajen. Amma bari ka ji. Wajen nan da aka ba su, sai suka sake dawo suka ce to ai akwai fili a cikin filayen da suna son su samu su yi noma. Ya ce a ban musu. Sai da ta kai ga cewa ba tare da yana zuwa wajen ba, ba tare da yana mu'amala da su ba, iya wannan alkhairin da ya musu wasu su da yawa suka karɓa kalmar shahada. Iya wannan alkhairin da yawan suka karɓa kalmar shahada. To idan ko da ka ga irin wa'innan ayyukan suna nan daban-daban wajen kafa mutane da kuma taimakon su akan harkar rayuwarsu. To wannan wasu abubuwa ne wanda ba za mu shiga cikinsa gabaki ɗaya ba. Amma kamar yadda ka tambaya, a gwargwadon zaman mu da shi, alal haƙiƙa mu alhamdulillahi mun tashi wato shehi da iyayenmu abokan zama ne wajen kuma isar da saƙon Allah na addini. Mahaifinmu Sheikh Ado Musa yana gaya mana cewa alaƙar su da shehi tun a rayuwarsa, yana cewa alaƙa ce wacce ta kai shekara 70. Kuma yau barin shi duniya shekara, zan iya ce maka shekara 4 kenan barin shi duniya. Da kuma na bibi shekarun haihuwansa, a tsakaninsa da shi akwai shekara 5. Shehi ya ba shi shekara 5, don haifi shi 1927, shi kuma haife shi 1932. Amma da muka zo lokacin da ya rasu, da muka je muka ziyarci shehi, muka ce mun zo maka ta'aziyya da mu da khalifa da kowa da kowa. Abin da shi ya gaya mana, ya ce ya yi shiru, ya ce kun zo min a bakin rana. Ya ce wannan rana bakin rana ne. Sai muka yi shiru, ba mu gane meye ma'anan bakin rana ba. Sai ya ce abin da muke nufi da bakin rana, ranan da masoyinka ya bar duniya, ran da aka ce ko mahaifinka ko abokin zamanka ko masoyinka bayi nan, Ya ce wannan ranar bakin rana ne. Ya ce mahaifinku muna tare da shi tun samartaka, gashi kuma ba mu rabu ba har gashi Allah ya masa rasuwa. Wato idan dan gaya maka alakar mu ba daga kanmu ba ne ta fara, ta faro ne daga iyayenmu. Alaka ce wacce take tsohuwa tun daga iyayenmu. Wanda mu kuma da muka tashi abin da aka karantar da mu shine a mu wannan hanyar, wannan tafarkin shine abin da muka sani, ba mu san wani abu ba shi ba. Abin da muka sani addinin musulunci da kuma wannan harka na tasawuf a cikin ɗariƙan Shehu Tijjani, harkan kuma ɗariƙan Shehu Tijjani cikin faidan Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Shi kuma Shehu ɗan radiyallahu ta'ala anhu shine lisanul faida. Shine mai magana da yawun wannan tafiyan gabaki ɗaya.
A
Kuma sannan shine sautin Islam.
Wannan lokaci
Shine wanda yake idan yayi magana. Na'am.
Sauka.
Shine wanda idan yayi magana yana magana ne da yawun ɗariƙan baki ɗaya. Sannan kuma yayi magana yana magana ne a matsayin muryan musulunci a duk inda yake. To kaga mun tashi ne a tun lokacin da muka ji muna son shiga wannan tafiya na musulunci, mu karfafe ta da wannan tafiya na ɗariƙa. Sannan tun kuma a yarantar mu mukan je mu ziyarce shi. Idan mun je, daga cikin abubuwan da muka fi gani shine ba yawan magana ba ne mu ya fi tarbiyyantar da mu, yawan aikinsa ne ya fi tarbiyyantar da mu. A irin tarbiyya da ladabin mu da yawa ba mu cika sauraron yawan magana daga manya ba, sai dai mun fi ɗaukan ayyuka daga gare su. Amma duk da haka, bayan lokacin da muka fara yin da'awa, to da yawa in da mu yi wani gabatar da wani karatu sai mun je mun zauna da shehi, mukan yi hira mai tsayin gaske, mu yi magana da shi, mu ɗau lokaci ya ba mu hira, mu tambaye shi a kaza, shi da ya tambayi kaza. Wani lokaci ma in an je ba mu, wani lokaci ya tambayi ina suwa ne duka wannan, ko kuma wani lokaci in mun yi wani karatu ne ma in shehi ya je ce waje kaza kamata a gyara, ba mu nan ma ya kira mu a ce ai shehi ya ji kaza, ya ce waje kaza a gyara. Ko wata kalma da ba zan manta ba, wanda kusan shekara 7 muna yi karatu, sai na fassara ta da wani Hausa, sai ya zamo Hausan babu wa'innan wanda zan fassara a wannan zamanin. Sai na ce ni ban gane su ba, kaman hukuma ne na gwamnati. Sai ke cewa wayannan custom ne kenan. Sai aka kira aka ce wayannan fa shehi ya ce yanzu custom ne kenan. Ma'ana wai ina gaya maka irin yadda muke da shehi radiyallahu ta'ala anhu. To amma abin da muka fi yawaita ji a kansa shine na farko shine istiqama, a ji tsoron Allah, a tsaya akan wannan hanya na musulunci. Sannan a girmama Alkur'ani da ma'abotanta. Sannan kuma a riƙe lazimin ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. A riƙe lazimin ɗariƙar Shehu Tijjani, a tsaya akan faidar Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wayannan abubuwa zan iya ce maka suna daga cikin abubuwa mafiya yawa wanda suke gudana a bakin Shehu radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am, to alhamdulillah.
Sannan ya ga an yi abu da gaskiya yanda abin yake. Na'am.
A wannan gaba, a jana'izar Shehu dubban mutane sun halarta kamar yadda rahotanni ke bayyana. Kai dai kana jihar Bauchi, ya za ka bayyana dandazon mutanen da ka iya gani suka samu halartar wannan jana'iza?
Ai ba karkace ma ina jihar Bauchi, ai mu muke cikin janazar.
To.
Saboda wannan taro ne wanda za a ce karama ne ma a cikinsa, ba wai maganan taro ne kawai ba gaskiya.
To.
Taron ya kai ka ce wannan taro ne na karama.
Kamar yaya?
Domin duk wanda yake Bauchi ya ga abin zai yi mamaki. Sai da adadin jama'an da suka zo, in an shekara 10 ana tara su ba za su taru ba. A shekara 10 ana ce wayannan mutanen a tara su, ba lallai a gansu a cikin Bauchi ba. Amma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ba invitation, a ƙanƙanin lokaci sai gashi jama'an nan sun taru. Duk da cewa mu ba za mu yi mamaki ba gaskiya. Don an ga irin wannan adadin jama'an sun zo a cikin janazar Shehi radiyallahu anhu, wannan mu a gun babu mamaki ba ne. Domin duk wanda ya san sa ya je tafsirinsa, ya je rufe tafsirinsa, in ka je maulidinsa, in ka je tafsirinsa, shehi yakan iya sanar da taro da safe. Ya sanar da taro da safe, amma kafin yamma gari ya ɗinke. Ko jeji ne idan ya sauka ya tsaya, to take kawai sai ga wannan wajen kawai ya zamo wani irin ka ce rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fihi. Da ka ga jama'a kawai sun taru kawai a wannan lokacin. Wannan sirrin tara al'umma, wannan yana cikin hususiyar da Allah ya shehi radiyallahu ta'ala anhu. Sannan jama'a din ga wanda yake bibiyar rayuwar shehi ya san ba abin mamaki ba ne. Saboda Ko a yini ɗaya idan da shi zai ce jama'a a zo, to ba za a gaza tara rabin wannan jama'an ba.
Na'am.
Kuma ko a tafiya ne kawai ya je jeji yanda ba al'umma ya fito ya tsaya. To kafin ka ɗau wani ƙanƙanin lokaci za ka ga wannan taron jama'a mai tarin yawa. Amma wannan taron ya haɗu ne da karama. Allah ya nuna wa mutane cewa ba wai aikin wasa aka yi ba, aikin gaske aka yi. Akwai wani ɗan abin da ya faru.
To.
Wasu bayan Allah da aka zo aka yi ko rasuwa ne ko menene, suka ɗan tara mutane ba su kai mutum 4,000 ba. Suka dinga bidiyo suna cewa ai wannan shine bambancin 'yan bid'a da 'yan sunna. Shine bambancin ɗan bid'a. Ɗan bid'a in ya bar duniya ba a taruwa. To da suka ga wannan taron kuma sai suka gigice suka kuma cewa ai Papa Roma John Paul ma an mai wannan taron. Wanda ko ba haka ba ne ba. Ta haka kada ka yi awu da ma'auni guda biyu. Allah ya nuna wa al'umma wannan karramawa ne ga shehi da kuma karɓuwa ga ayyukansa da kuma tabbacin cewa wannan fa al'umman fa da kake ganin su, idan yau zaka ce zaka kore wa manzon Allah wa'innan mutanen, riba kai kayi nasara kenan, ka ce duk wa'innan mutanen a jikai ka lahira ka ce kayi ƙoƙari ka kore su a musulunci. Kuma duk wa'innan adadin al'umman gabaki ɗaya sun amfana da shehi, in ma ya zamo direct ko indirectly. Wannan taro ne wanda ba a taɓa ganin ya irin wannan taron ba.
A Bauchi?
Masarautar Bauchi da kanta mun samu labari daga gare ta, ta ce a Bauchi tun da aka kafa Bauchi ba a taɓa taro irin wannan ba. Na yi magana ɗaya daga cikin ma'aikatan jirgi na Bauchi wanda yake kula da tashin jirgi da saukansa filin Sir Abubakar Tafawa Balewa. Ya ce wallahi tun da aka yi buɗe wannan yafa ɗin ba a taɓa zuban jirage irin wannan ranar ba. Kuma gashi har yau jiragen ne kawai ake ta zuba, baƙi ne ba dare ba rana, baƙi muke zuwa muke ta karɓa. Babu dare babu rana, dare da rana suna nan suna ta saukowa suna tashi, ana zuwa ta'aziyya. Waje ne wanda tsaban cikansa sai da aka ce mataimakin shugaban ƙasa masu tsaronsa sai da ya rasa su.
Saboda cunkoson mutane.
Cunkoso ya fi ƙarfin securitinsa. Tsaban yanda aka bakare filin idin nan fa, idan mutum ya je gani sallan idin da ake a Bauchi, wane shi, adadin ya ninninka shi. Ya ninninka adadin sallan idi da ake a Bauchi. Sai da aka tada sallah ya kai so uku. Tsaban kawai, tsaban ƙarfin jama'a, sai kawai ka ji kamar an fara sallan ne. Sai an fara ya ce ai ba a fara ba. Tun kan ma a kawo gawan kawai sai ka ji har an fara sallah. Shi yasa security report ya ba da cewa kada a ciro shi a cikin moto, a yi sallan a haka. Sai da in an ciro ba lallai a iya mayarwa ba. Sai da ƙarfin adadin jama'a. Kuma masoya ne. Saka lallai hakikatan a yana daga cikin karamar da ya nuna barin shi duniya shine wannan adadin taron jama'an da ba a taɓa tara irinsu ba a Najeriya.
Amma a makalla, wasu suna ganin me yasa kuka zaɓi a kai a binne shi a masallaci maimakon a kai shi makabarta kamar yadda aka saba?
Eh, ai game da maganan birnin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi mun ji maganganu da yawa.
To.
Har yadda ta kai ga an ƙara kwana ɗaya, sai da shehi ya bar duniya ranar Alhamis. Sai ya zamo aka ce to da a yi sallah washe gari Juma'a. Sai wasu suka dinga magana ai ba haka ba ne, kaza da kaza ne. Amma abin da zai baka mamaki, kafin mu je ga nassi ko wani abu, shehi fa ya bar wasiya ne cewa wane ne zai mun sallah, shine Maulana Sheikh Ibrahim Saleh Al-Husaini. Shi kuma yana Misra a wannan lokacin. Domin a cika masa wasiyarsa kuma akwai dama din. Sai aka ce to bari a jira jirginsa ta karaso Najeriya a yi masa sallah din. Sai aka ce to bari a ɗauki lokaci mai ɗan tazara a kai shi zuwa gobe. Kuma abin da zai baka mamaki, a Najeriya nan wanda suke ce ku ce akai, kwanan nan Alhaji Aminu Ɗantata ya rasu. Da ya rasu ya ce shi yana son a kai shi Madina ne a bizne shi. Ka sani ba a yi mai sallah a Najeriya ba, a Madina aka masa sallah. Babu wani malami daga cikin masu cece kuce ɗin nan da ya fito ya ce a'a kaza, sai da shi na da kuɗi. Shi mai kuɗi idan ya yi shi kenan.
Malam Abubakar Gumi da ya mutu, ba a ranar da ya mutu aka bizne shi ba, sai da aka ƙara kwanaki tukunna aka kawo gawan shi Najeriya, tukunna aka bizne shi.
To ai shi kaga baya ba a ƙasar ya rasu ba.
Ba wanda ya fito ya ce wani abu ne.
Dukansu ba a Najeriya suka rasu ba wanda ka ba da misali ko? Ina jin ka.
Nawa ne suka mutu a wajen da suka mutu a bizne su? Me yasa su ba bizne su ba, aka ce sai an dawo da su, aka ƙara lokaci? Ai abin da muke magana da uzuri ko ba uzuri, ai an ƙara kwana. To tunda an ƙara kwanakin su da me yasa ba a bizne su a wajen bakwai aka ce shikenan? Me yasa? Me yasa bai zama abin magana ba? Iyayya ce kawai. Shi dama makiyinka duk yanda yake sai ya kirkiri wani abu. Ai da suka mutu din a wajen ana mutuwa, kuma a wajen akwai kabari, me yasa ba a ɗauke su an saka su a cikin kabarin wajen ba? Sai da aka ba da lokaci aka ƙara, ba malamin da ya ce uffan, sai da su wayannan masu kuɗi ne. Haka ya faru.
To a'a
Kuma abin da zai baka mamaki, maganan cewa wai a na
A masallaci.
An bizne shi a masallaci.
To.
A gidansa. Shi wannan biznewa, wannan ai sunnan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Shugaba ai ba a makabarta aka bizne shi ba. Duk wanda yake zuwa Madina ai ya sani ba a makabarta aka bizne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ma'aiki sallama an bizne shi ne a kusa da masallacinsa, wanda kuma gashi gaba ga Baki'a, amma a nan aka bizne Annabi sallallahu alaihi wasallama da ijma'in sahabbai.
Na kusa da masallaci ko a cikin masallaci?
Idan mutum ya aibata wannan, ya je aibata.
Ka ce
To shi ma shi ai ba cikin masallaci ba ne. A gefen masallaci ne ta baya ma.
To.
Ba a gaban masallaci ba ne. Amma na shugaba yanzu ai a cikin masallaci ne.
Matsayin ku na makusanta kuma ɗaliban malam, mun ji wasu daga cikin ɗaliban malam suna kamar sun kai ƙarar wasu malamai da kuka samu saɓanin fahimta bayan wani karatu da suka yi, ko rashin fahimta ne ko wani abin, suke maganar kamar sun yi ƙarar wani malami kan a gaban jami'an tsaro. Me za ku ce dangane da waɗannan da kuma waɗancan kalamai da suka biyo baya?
Eh to kamar a hakika game da batun cewa ko ƙara ko wani abu, ba mu san wani malami da aka yi ƙaransa ba. Ba mu san ko an yi ƙaran wani malami ba, amma dai mun san cewa akwai wasu wa'inda marasa tarbiyya haka suka ɗan yi maganganu marar daɗi. To shi kuma wannan maganganu da sukan yi game da suka da shauransu, a wannan abubuwa ne wanda misali ba su da ƙimar ma da za a duba magana. Za ka ga misali an ce wai idan har to ban san me zan faɗa ba, giwa ai ba zai kula sauro ba. Kuma irin wayannan maganganu ne da wanda maganganu kala-kala irin wannan. Kima kuma na wa'innan bayin Allah ba wanda ya isa ya karce irin wannan kima. Kuma abin da za ka maki, duk wanda kaga ya faɗi wani magana na rashin daidai, da yawa fa sun faɗa wa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ji sun yi wani magana akan shehi na rashin daidai, kafin su faɗa wa shehi wani magana mai muni, to sun faɗa akan iyayen manzon Allah. To duka irin wayannan abubuwa ne wanda mu ba abin da ya kai mu kula ba ne, amma wanda ya kai idan yayi magana zaka ji mu da su, kuma zaka ga irin tattaunawa da za mu yi da su insha Allah. Amma abin da dai muke ƙara faɗa wa al'ummar musulmai shine su sani a duk lokacin da kamar Maulan Mushaɗar Usman Bauchi a wata tafiya, kowace irin tafiya ce a duniya a yau, za a samu wasu suna aibata shi, to ka sani wannan tafiyan ba ta mutanen kirki ba ne. Domin in ma ya zamo babanka, ai kakanka, in ma in ka ɗan girma ya zama babanka, bayan da za a ya zama wanka, kaka ne ko uba. Wanda ya shekara sama da shekara, tun na shekara 17, 19 ya haddace Alkur'ani, sama da shekara 80 a matsayin mahaddacin Alkur'ani, ya haddace Alkur'anin, ya haddatar da shi. Saboda kiman Alkur'ani a wajenka shine ka tsine ma masu Qur'ani, ka zage su, ka ci mutuncin su. Ya shigar da mutane da dama musulunci, ka ce bai tsira ba. To ashe wanda ba su karɓa musulunci ba ya kamata su ci gaba da abin da suke, tun daga wanda ya shekara 80 a musulunci yana da haddan Alkur'ani, sallah bai wuce shi ba, lazimi bai wuce shi ba, hidima wa addini yake lailan wani haran, amma shi ɗin ka ce shi ma wuta zai je. To.
Kaga wanda bai karɓa ba dama, wanda bai shiga musulunci ba dama ya kamata ya ga cewa to in haka ne kaga abin ma duk wasa ne kawai. Wannan suna zubar da kiman musulunci ne, ba kiman shehi ba ne. Suna zubar da kiman musulunci ne, kuma suna yi wa kansu tabo ne, suna nuna asalin su ne cewa su ba su zo daga tsatso na gari ba. Haka irin wannan duk ba maganganun da za mu duba ba.
Kamar batu ne na ilimi suka yi hujja da shi cewa kamar ilimi ne amfani da shi.
Yanzu Ina yanzu misali in tambaye ka, wanne karatu ne za mu ji bayan na Alkur'ani, bayan kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama?
Na'am. Wannan ma ai hadisin aka yi amfani da shi ko baka ji ba?
Waye ya ce maka ana yi ma wani hukunci bayan ya mutu? A babu wani hadisi. Ai inda hadisi ne ce maka da mu ji daga bakin malaman ne. Amma misali irin wa'inda ba su da tarbiyya an sun yi magana irin wa'innan da yawa ba a cika kula su ba. Amma inda a ce aya ne ko hadisi, shi fa na karanto maka yin Alkur'ani, Allah da kansa yana faɗi cewa inna hadhal kitaba a inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sannan Allah yana gaya mana cewa wato mun zaɓi wasu al'umma daga cikin al'umman mu a Ubangiji summa awrasna kitabal ladina istafina min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Zalika huwa al-fadlul kabir. Ubangiji yana ba mu labarin sifofin shehi wanda in ka ɗauka a hadisai, manzo Allah ya ce mana khairukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu. Mafificin ku a alkhairi shine wanda ya koyi alqur'ani ya karantar. To ka gaya mun shehi karantar da shi alqur'ani, gaya mun wani a yau a cikin duk wanda su yi aibata wannan, waye a cikin su ya koyi alqur'ani kuma waye ya karantar da har zai kai ma a kwatanta shi da shehi? Babu shi. Manzo Allah ya ce khairukum fa man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, hadisi sahihi. To da Allah ina so in ja wannan hadisin kawai, nuna mun wani a cikin su wanda ya karanta alqur'ani ya karantar har da ya kai a kwatanta shi da shehi. Shi ma da alqur'ani ne, babansa ma da alqur'ani ne, ɗansa ma da alqur'ani ne, jikokinsa ma da alqur'ani ne, tattaɓa kunnen ma da alqur'ani ne. Wanda a iya shi kawai, iya shi ya kai ka ƙirga mutum 600 ma da alqur'ani a iya shi, tsakanin ‘ya'ya, jikoki, kakanni, tattaɓa kunnai, kuma haka za su yi ta tafiya. Sai da wannan tarbiyyan a haka take. To ina ga in an zo kan almajirai sama da mutum 100,000. To dan Allah ka kamo mutum ɗaya. A duba wannan hadisin kawai. Manzo Allah ya ce mafi alkhairin cikin ku shine wanda ya koyi alqur'ani ya karantar. To idan mun gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai za mu yi amfani da wannan hadisin. Ayan alqur'ani kuma tana gaya mana cewa thumma awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina, wanda muka gadan musu da alqur'ani ɗin nan su ne wanda muka zaba a cikin bayinmu. Fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun, sannan Allah ya ce wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Bil khairati bi iznillah. Wannan idan ka ɗauko a ta fannin karatun alqur'ani kenan, kuma ta fannin ɓangaren ilimi, kuma ta ɓangaren shekarunsa, kuma ta ɓangaren wato karantarwansa, kuma ta ɓangaren ibadarsa, sulukinsa. Saka babu magana na aya ko hadisi. Shi manzo Allah bai zagi, balle ya ce an ji zagi a cikin aya ko hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi baya hawa minbari ya ce wani arne ne, ko wani munafiki ne, ko wani mushriki ne. Shugaba alaihi salatu wasallam inda ya huɗu ma sai dai yayi jumlatan. To ta yaya ne wani ya samo yanda za a kama sunan wani bawan Allah a kafirta shi ko a aibata shi? Wannan ba karantarwa manzo Allah ba ne, ba karantarwa Alqur'ani ba ne. Na'am.
To akar makalla, a cikin maganganunka na ɗaliban Shehu kai magana cewa akwai ɗaliban da za ma su zo su yi karatu ma a san daga ina suke ba kuma ba a san ina za su ba. A baya baya akwai abubuwa da muke gani suna a kafafen sada zumunta cewa kamar Shehu har waɗanda ma ba mutane ba yana iya bawa ya ba kalmar shahada.
Na'am, na'am.
Me gaskiyar wannan, ko kuma a kawai maganganu ne na kafafen sada zumunta, ko ne makusantansa?
Wannan magana ne wanda a babi ne na karama da kuma wato abu ne wanda ba a inkarin sa, saboda haka ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi musulmi ba iya mutum ba ne, aljani ma mutum ne. Ai aljani ma ana samun musulmai. Shi yasa da kansu ke cewa anna minnal muslimuna wa minnal qasiduna. A cikin mu akwai musulmai, inji aljanu. A cikin mu akwai azzalimai wanda ba su kan musulunci, jairai. To kuma kafin shehi, malamai da dama suna da alaka da aljanu, wanda kuma suke inkarin nan fa su suke zuwa suke ce suna ruqiyya. Mutum ya shaƙe matan wani, ya dinga gaura mata mari, ya ce yana dukan aljanu ne. Ya zo ya yi hira da kai a gabanka, zai yi ta maganganu Da matan wani, ya ce maka da aljani yake yi. Duk abin da zai yi maka, mun da suke inkarin dai su suke zuwa suna yin ruƙiyya, kuma ruƙiyan nan har su gama su ce maka da aljani suke magana. To idan har wanda wannan shi ruƙiyya ya ce aljani ke magana, to yaya wanda shi kuma malami ne, kalman shahada, wannan kuma ba laifi ba ne. Suratul Jinni ta tabbatar da haka. Manzo Allah sallama ya ba wa aljanu, saka yana cikin mu'jizan annabi kuma yana cikin karaman waliyi a wannan zamanin. Ba abun mamaki ba ne an ce akwai almajiran shehi wannan. Hasali bin Bas malaman Saudiya ne salafawa, sun tabbatar da makarantunsu akwai aljanu.
To
Kuma duk wani malami da ya sani idan waje ya girma. Na.
Idan wannan ya tabbata kenan, adadin yawan mutanen da aka gani a gurin wannan jana'iza me zai nuna duniya kenan?
Dai nuna mutane ne wa'annan, ai mutane aka gani. Mutane aka gani. Sai dai kuma ba yanda za a ga mutane babu mala'iku ai. Ba yanda za a ga mutane babu mala'iku.
A wannan gurin kana ganin ba mutane ne zalla ba kenan?
A ba zan ce mutane ne zalla ba. Gaskiya ba zan ce mutane ne zalla ba. Sabida shi taro sai wanda ya tara taron ne ya san suwaye a wajen. Wanda ya tara taron shine kaɗai ya san suwaye a wajen. Allah madaukakin sarki. Amma wannan taron ka san yayi kama da taron da ya fi ƙarfin na zallan mutane. Dan duk abin da baka tsammani, rauhanai, mala'iku, mutane, in an ce da aljanu ma mu bara mu inkari ba. Amma mu mun ga mutanen. Amma ta yiwu a ga wanda su kuma suka ga wanda ba ma mutanen ba, to in sun gani bara mu su inkari ba.
Na'am. To, ka ce ku ba ku kuka kai ƙara ba kenan, wanda suka kai ƙara ba kwa tare da su ko kuma yaya?
A ai bara mu ce ba mu tare da wani a cikin ƙoƙarin da wani yayi don wato dakatar da fitina ba. Manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga wani mummunan aiki wanda abin ki ne, ya yi ƙoƙari ya iya ƙoƙarin sa wajen ya dakatar da wannan abu. Idan ba zai iya ba, ya yi da harshen sa ya faɗa, ya ce wannan al'amarin ba daidai ba ne. In ba zai iya ba, ya ki abin a zuciyarsa. To duk wani abin da ba daidai ba idan mun gani, mafi ƙarancin abin da za mu yi mu ki shi a zuciyarmu. To idan muka ga ko wasu sun yi wani abu na ƙoƙari ko suka wani abu na hoɓɓasawa, ko a wani gari ne aka ce wasu sun yi wani abin da ba daidai ba suka ɗauki mataki, wannan mu ba mu ce ba mu tare da su ba, muna musu fatan alkhairi, Allah ya taimake mu.
To muna godiya a wannan gaba, menene saƙonka ga sauran al'umma musulmi na duniya a musamman kan wannan ta'aziyya da jaje da yawa?
Na farko ina jajanta wa dukkanin musulmi a duk inda yake. Wannan rasuwa na Maulana Shehu Usman Bauchi na kowa da kowa ne, ba na 'yan ɗariƙa ba ne ko na iyalan shehi ko na wata ƙabila ko wani su jama'an gari, ba haka ba ne. Duk wani musulmi ya sani ya samu rashi, har wanda ba musulmi ba ma sun yi rashi. Domin a kasancewansa jagora wanda yake kula da al'umma masu adadin gaske, to kaga ba ƙaramin al'amari ba ne. Har wanda ba musulmi ma sun yi rashi na jagora wanda zai iya faɗa a ji, ya yi hani da mummunan aiki, ya yi umarni da kyakkyawan aiki. Sannan kuma wanda ya kai ya sa wani alkhairi ya zo ya same ku zahiri ko baɗini. Saka ina yi ma kowa ta'aziyya na wannan rashi da muka yi. Na biyu kuma ina kira ga al'umma mu yi duba da irin ɗabi'ansa da halayensa da rayuwarsa, mu ɗauke ta a matsayin darasi na koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi da dajircewa wajen tsayuwa akan bin gaskiya, musamman almajiran Shehu Tijjani, irin tsayuwar Shehu radiyallahu ta'ala anhu wajen tafiya akan daidai ba karkata, bai yarda da wasa ba. To wannan tafiyar muke fata. Muna roƙon mu ma Allah ya tsaida mu akan digadigansa, ya mana cikin sirrinsa da madadinsa, mu ma mu samu irin wannan tafiya ɗin. Sannan na ƙarshe shine mu shuka alkhairi. Rasuwansa ya nuna mana cewa shi alkhairi ya shuka. In yau da sharri ne da ba za ka ga al'umma haka ba. Amma saboda alkhairi ne ya jijjiga duniya wannan taron. Wanda yanda wannan taron ya faru abu ne wanda wato ya wuce tunanin mutum. Saka babban abin da za mu ce shine wayan abubuwa guda uku sako ne ga dukkanin musulmi da kuma wanda ba musulmi ba.
Malam, kafin kai sallama, akwai wani abu guda da yake ta yawo a zukatan al'umma, shine bayan wata tattaunawa da ɗaya daga cikin iyaye mata da aka yi waɗanda ta yi rayuwa da Shehu, wacce ta ce a hannunta ya cika, kamar idan yana wani yanayi ma tana karanta mai diwani. Mun ji an samu rabuwar kawuna Akwai Sheikh Abdul Fatai ya ce Shehu ya cika da kalmar shahada, waccan baiwa Allah ta faɗi wani abu daban. Wanne ne gaskiya ne?
Eh, to tambaya ai babu wani rabuwan kai a cikin magana.
To.
Ba fa cewa ta yi shehi shi yake karanta diwani ba.
To.
Ba haka ta ce ba. Yanzu misali, mu mahaifinmu da zai bar duniya an kai mutum bakwai. Kowa na nan a wannan wajen saboda mutum bakwai din, ko wani na karanta Tabara, wani ya karanta Yasin, wani na karanta Kulhuwa. Abin da ita ta ce tana karanta, ta ce tana karanta diwani, tana rera mai yaban annabi. Sai da yawa idan yana cikin wani yanayi, in ana mai yaban annabi yana samun nutsuwa. Abin da ta faɗa kenan, ba cewa ta yi da zai rasu shi ya karanta kaza ba, a'a, ni nake karantawa. Wani ai bai babu kilashin a ciki. Shi kuma yana maganan shehi kuma ga abin da ya ce, wannan ai ba kilashin.
To mutane ne ba
Kilashin yana daga cikin
mutane ne ba su fahimta ba kenan.
A mutane da yawa sun fahimta.
To.
Kawai dai akwai wa'inda su dama kullum burin su nemo wani magana ne. Amma abin da take tana karantawan ma yau a ce yau shehi ai bai daga cikin wanda za a na wai kalan la ilaha illallah a rayuwarsa. Kale shekara 81 kullum sai ya yi la ilaha illallah 300 kullum. Shekara 81. Ka ƙirga la ilaha illallah 300 so 81. Manzo Allah na magana wanda ya faɗe ta so ɗaya fa ya shiga aljanna. Shi kuma dai shekara sama da 81. Duk rana sai ya ce la ilaha illallah so 300. Wannan na wajibi ne, banda na adadi. Hatta ranar da shehi zai bar duniya sai da ya gabatar da wannan adadin. Ai shi bai daga cikin wanda za a musu kale na la ilaha illallah.
Na'am.
Bai daga cikin wanda za a musu kale. Eh, akwai wanda an musu kale wanda sun rayu suna yaƙi da la ilaha illallah, amma ranar da aka zo za a bar duniya a ce ai lalle wani ya taɓa faɗa su ɗaya, amma shi ya rayu ne da la ilaha illallah. Kamar yanzu a zo a ce wai shi ya karanta, shi ya sauke Qur'ani, har ya zama abin mamaki. Shekara 80 da nawa yake da haddan Qur'ani, yake saukanta, yake wutiri da shafa'i akan ta, sai a ce wai ya sauke Qur'ani, wani yana mamaki. Ai la ilaha illallah a wajen shehi numfashi ne. Numfashi ne a wajen shehi. Shehi la ilaha illallah sa numfashi ne, adadin numfashinsa adadin la ilaha illallah, don bai taɓa rabuwa da ita ba, bai manta da Allah ba a duk motsinsa. Hasali ma abin da ake karantarwa ke la ilaha illallah, kuma har yanzu in ka je wannan adadin fa duk rana yayi 300. Amma misali yau sai aka ce wasu sun kewaye shi, inda likita a wajen, shi maybe ma likita ma yana kiran sunan magani, yana ce a nemo misali a ce likita ya ce a nemo tetracycline, misali likita ne ce ai na zo na riƙe hannun mai jinya, ina ce a nemo tetracycline, kawai sai na ga ya rasu. Sai kai kuma mai ji sai ka je ka ce ai wani da ya mutu yana ce tetracycline ne ya mutu. Kaga akwai rashin fahimtar magana. Abinda likita ya faɗa daban, abin da mamaci ya faɗa daban. Saka ita abin da take faɗi a matsayinta na mai jinya, tana yi masa yaban Annabi Muhammadu, wanda kuma nutsuwan duk masoyi yana cikin yaban masoyinsa. Tana mai yaban manzon Allah sai yake jin daɗi. Amma kuma abin da shi kuma yake yi na la ilaha illallah da aikinsa na karatun Alkur'ani, wannan duka bai taɓa canzawa ba. Wannan an san rayuwar shi a haka yake. Ga bidiyoyinsa na ɗaki ma, bacci ma da iyalansa Qur'ani ake karantawa. Sannan idan har na gida ma in ya gaji jingina da kansa yakan karɓa speaker ana sa zikiri la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan kuma ba wai ina wai buga misali wai shi ai bayi daga cikin wanda za a musu kali na la ilaha illallah. Inda a iya ce wani la ilaha illallah sa yayi yawa, to shi fa shekara 80 da wani abu yayi yana riƙe da wannan ahadin, kullum sai ya ce 300.